Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Zauren Al'umma. Zauren Al'umma shiri ne da gidan talabijin na Al'umma TV da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara, yake kawo muku domin tattaunawa da kuma wato fashin baki game da abubuwan da suka shafi rayuwar al'umma na yau da kullum. To, kamar kullum dai, ga mu zaure ya haɗu. Kuma insha Allahu a wannan rana za mu yi magana ne game da al'amuran da suka shafi ainihin tafiyar wannan sabuwar gwamnati da muke da ita a jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin ta Dauda Lawal Dare Gamjin Gusau, musamman kan ba shi shawarwari game da abubuwan da ya kamata ita gwamnati ta lura da su da kuma irin gyaran da ya kamata a yi domin jin daɗin al'umma. Haka kuma za mu samu tattaunawa insha Allahu game da zaɓen shugabanni na majalisar tarayya da ke Abuja, wanda shi ma kwanan nan aka gudanar da shi, kuma kowa ya ga irin yadda abubuwan nan suka gudana. To, akwai abubuwan da ya kamata a ce an tattauna, mutane sun fahimta game da wannan tsayar da 'yan takara da kuma zaɓen su domin shugabancin wannan majalisa ta ƙasa, ko kuma in ce majalisun ƙasa guda biyu. Da ƙarshe za mu tattauna game da dakatarwar da aka yi ma shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa, wato EFCC, wato Abdulrashid Bawa. Za mu duba shi ma mu gani shin ya wannan dakatarwar take, me ya kunshe a cikin irin wannan dakatarwar, sannan me ake tunanin zai iya biyowa baya. To, tare da ni, kamar da ce muku, zauren ya cika kamar da aka saba gani, akwai shugaban Al'umma TV, wato managing director na Al'umma TV da Sky Newspaper, Malam Bashir Sanda Gusau, kuma ƙwararren ɗan jarida ne kamar yadda kowane mai sani. Muna barkar zuwa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haka kuma akwai Dr. Muhammad Bello Abubakar, malami a ɓangaren ilimin harkokin banki da kuɗi, wato banking and finance, na kwalejin kimiyya da fasaha ta Abdu Gusau da ke Talatan Mafara. Dr. muna barka zuwa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Akwai kuma a nan gefe na Malam Sama'ila Muhammad Tukur Kaura, shi ma malami ne a ɓangaren koyar da karatun aikin jarida a kwalejin kimiyya da fasaha ta Abdu Gusau da ke Talatan Mafara. Malam, muna barkar zuwa.
Assalamu alaikum.
Walaikum salam. To, ba tare da bata lokaci ba, za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Za mu fara da dubin irin yadda wannan gwamnati a jihar Zamfara ta shigo a wannan karo, wadda yake ta tarar da abubuwa da dama wanda ya kamata a ce an mai da hankali game da su. Mun san cewa duk inda aka samu shugabanni suka shigo, dole ne akwai abubuwan da za su isko wanda suke da buƙatar a ba su shawarwari game da su domin su duba su, su yi aiki domin jin daɗin al'umma. To, za mu so mu sani, shin mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Dare, da yake ya karɓi ragamar mulkin jihar Zamfara, shin me ya kamata ya fara mai da hankali a kan shi cikin matsaloli da dama da ya karɓi wannan mulki a kansu? Zan fara da Malam Bashir.
A'udhu billahi samii min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato kamar Hausa na cewa zamani goma sarki goma. Tunda shi yanzu Allah ya kawo sabon gwamna kuma ɗan jihar Zamfara ne, lokuta masu tsawo ya san abin da ke gudana jihar Zamfara, ko da bai zauna nan ba, to yana sane da duk abin da aka ciki. Don haka na riga na san shi yana da masana abubuwan da ya kamata a yi, sai dai ƙarin haske da za a mutu. Hausa ana cewa ko kana da kyau ƙara da wanka. Wato ni a wurina abubuwa guda uku ne nake gani ya kamata ya ba muhimmanci domin samun ci gaban jihar Zamfara.
Na amma mafi a'ala daga cikin su muke su muke.
Mafi a'ala, sha'anin tsaro. Saboda fi sabilillahi, idan ba zaman lafiya, duk wani abu da ka sani ba zai yiwu ba. Babu kasuwa, ba zuwa makaranta, Babu duk wani abu na rayuwa duniya in dai babu zaman lafiya to ba zai gudana ba. Don haka in ya maida sha'ani ga sha'anin tsaro hankali, idan da misali ƙarshen tenuwarsa za a ce ya shawo kan matsalar tsaro da ko da kashi 50 bisa 100 ne abin da ya samu, to ya samu babban nasara a wannan ɓangaren. Don haka yanzu gashi lokacin noma ya yi, waɗannan mutane da ke cikin daji suna ta zuwa suna farmaka talakawa da ke zuwa gona don su yi noma. Shi mutumin ƙauye a duniya bai san wata sana'a ba in ba noma ba. Don haka ya kamata a ce ainihin an taimaka an shawo kan matsalar tsaro ɗin nan domin a inganta sha'anin noma a ƙasar nan, kuma a samu sauran harkokin rayuwa su tafi yadda ya kamata. Tun da yanzu ko tafiya za ka yi wani gari kana cikin tsoro, kana cikin tafiya za ka ga mutane da bindigogi sun tsaye da kai. Abubuwa ne dai yanzu ba mu kwana da mu huɗu rufe. Tun abun na ƙauyuka gashi ya shigo cikin garin Gusau. Yanzu Damɓa ina ne duk gefe-gefen anguwan da ke gefen Gusau ba zaman lafiya. Kusan ko ji yau ɗin an ce an wata zanga-zanga a nan Damɓa domin mutane suna ganin ana ta kai zuwa ana kwashe mutanen su kamar ba abin da ya gudana. To don haka sha'anin tsaro shine babban abin da ya kamata mai da hankali a kai. Duk da ke na ga shekaran jiya ya je wurin ministan, Chief of Defense Staff, wato shugaban rundunar sojin Najeriya gabaki ɗaya na tsaro, General Leo Irabor, ya je wurinsa sun yi tattauna akan sha'anin tsaron nan. Amma dai wannan ba shine ba, domin ko ka je ka yi magana da su, ya kamata a bi da ɗaukar mataki da sa ido da kuma wasu dai hanyoyin da za a bi daban-daban dai. To a taƙaice dai sha'anin tsaro dai, tunda ba mu kai inda za mu ba da shawari da za a ba, amma dai sha'anin tsaro shine babba abu na farko da ya kamata ya ba muhimmanci, ni ana fahimta.
Na'am. To, idan muka duba sha'anin tsaron nan, sha'ani ne da yake ta'azzara a kusan kowace rana. A lokacin da wancan gwamnan da wannan al'amari ya fara afkuwa a lokacin shi, wato Abdulaziz Yari Abubakar, ya ɗauki matakai na yaƙar waɗannan mutane don ganin cewa an shawo kan wannan al'amarin tsaro. To, abin dai sai ci gaba da gudana. Lokacin da wagga gwamnatin wadda ta wuce ta Matawalle ta zo, ita kuma sai ta ga cewa to tunda an yi wancan tsarin na cewa a yaƙe su ba an samu cimma abin da ake so a cimma ba. To bari a yi zo da sulhu. To shi ma sulhun nan dai an yi abin dai har yanzu dai ba a cimma dai inda ake so a cimma ba. Dokta, wani irin mataki kake ganin ya kamata a ɗauka, tunda duk dai an ɗauki waɗannan guda biyun da na faɗi, kuma har yanzu dai ba a samu abin da ake so?
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni a mahangar da nake diba wannan, duk wasu mahi yawancin abubuwan da ake ɗauka ana ɗaukar su ne bisa ga ra'ayi, ba bisa ga abubuwan da ya kamata a ɗauka ba. Masana suna da fahimta ko kuma ganin cewa babban abin da ke kawo rashin tsaron nan shine tauyuwa ga abubuwan da ya kamata a yi ma ɗan adam, musamman na tattalin arzikin shi. To idan ɗan adam na tauye ɓangaren tattalin arziki, talauci ya yi yawa, ba mi, ba mi, ba mi. So abin da ake gani mahi akasarin fahimtar mutanen duniya, kashi fiye da 40 zuwa 50 na matsalar da ake samu na rashin tsaro, matsalar tattalin arziki ke kawo shi. Ana yin shi ne, kamar masu kawo rashin tsaron da tashin suna kawo shi ne kamar don huce haushin da suke ciki na baƙin cikin damuwar rashin abun yau da gobe. Saboda akwai mahangar da ake dubawa kamar ta da aka cewa wani deprivation theory, yana magana kan tauye mutane. To gaskiya babban matsalar nan in ka duba ta ta tsaro tana da wurare da yawa. Bancin shi wanga tauye tattalin arzikin, dokokinmu ma suna da matsala. Sannan gaba ɗaya services ɗin da ake Dokokin ƙasa.
Wani ɓangare dokokin? Wanda suka yi magana kan me, misali?
Dokokin da suka yi magana kan mulki, musamman sun kai magana kan mulki. Saboda su kamar yadda an kai su da farko, wanda sun kai su lalle suna da dalilin da yasa suka ba da kariya ta musamman ga shugabanni. To wannan kariya ta shugabanni yanzu ta kai su matsayin da dalilin da yasa an kai shi yanzu ba shi. Kawai suna ɗaukar dukiyar mutane suna son ransu da ita. Su ba wanda suka so, su hana ma wanda sun ka ga dama. Sannan abin da ya kama, sannan abin da aka so a yi da su ba a yin su da shi. An ce a yi kaza an ƙi, an ce a yi kaza an ƙi. To wanda Allah bai sa mu zurfin ilimi ba ko tunanin abin da zai faru gare shi, sai ya ga bari ya shiga. Idan mun ka diba kanshi tsaron, Dalilin da yasa na ce haka, idan ka duba tsaron kanshi inda ya to can da ƙaruwa yake, kuma kuɗi ake ƙara kashe. Abun da mahi akasarin masana sun ka ɗauka, in za a kashe kuɗi wurin tattalin arziki a raya shi, ba sai an kashe kuɗi wurin yaƙi da abin rashin zama lahiya ba. Kuɗin da za a kashe wurin yaƙi da rashin zama lahiya, in an ka sa wasu cikinsu wurin tattalin arziki, gina mutane, al'umma da ba su abun yi, to an rage, an yi nasarar kawo matsalar tsaro a ƙasa.
Wato a taƙaice nan kana nufin dai a raya jama'a shine mafita
A inganta mutane, a tsaye Rayuwar jama'a.
inganta rayuwar jama'a. Shi ne mafita game da
mutane su samu abun yi, ya zama kowa na da abun yi. Ba kawai a ɗauki mutum ana ganin kamar gwamnati in ta zo a taimaka mutum kawai sai ta bashi aikin gwamnati ba, ba shi ba ne. A haɓaka mutum, a taimake shi ya zama yana ɗaukar ɗawainiyar kanshi, shi zai ɗauki ɗawainiyar wasu. A ɗauki mutane a ta kaiwa ga gwamnati cutarwa ne kuma a kasa zuwa ko'ina. Amma an taimake ka, ka zama mai cin ƙashin kanka, ka jawo mutane. Ƙaramin misalin da zan ba yanzu, kamar shi wannan gidan talabijin, shi MD, akalla in ka duba bai rasa mutum huɗu ko biyar ko shida zuwa 10 daga cin abinci na wurin. Inda ya buge ga aikin gwamnati bai ɗauka waɗannan mutane. Kaga to ya ce to ko kuma ba a sakan kama abin da mutum ya ga siyasa a bashi aikin gwamnati.
To yanzu ban katse hanzarinka ba. Ka yi magana game da kariya na shugabanni wanda ke sa suna yin abin da su. To kana ganin a janye wannan kariyar kenan
Gaskiya, saboda dalilin da yasa an kai ta can da, an yi ta ne don nasara ga mulkinsu. To yanzu an nuna ba a amfani, bai kawo nasara wannan abu. Dokoki ne wanda mun kai ƙasa ta yi. An aje dokokin Ubangiji wa shi da halicce mu, an ka ce a yi su ba a yi su ba. An ka kawo su kuma a ce sun yi ƙarfin mu. Ga wanda mahaliccin mu ya ba mun ci ba mu yarda da su ba mu yin su, sannan kuma a kawo su a ce sun yi ƙarfin ba su gyaruwa. So mace za a ci gaba da haka, to wahala ce ba ta ƙarewa.
To mun gode ƙwarai. Malam Sama'ila, ka ji abin da dokta yake magana cewa a inganta rayuwar al'umma shi ne mafita game da harkar tsaro. Kana tare da shi ko akwai wani hange kai da kake da shi game da wannan?
Gaskiya kusan abin da zan faɗa kamar ƙari ne ko kuma goyon baya da kuma ƙari bisa ga abin da shi dakta ya faɗa. Akwai magana da ya na cewa tauyewa da kuma rashin adalci. Duk matsalar da muka samu kanmu yanzu, ummul abaisinta rashin adalci. Me a rashin adalcin nan? Na farko, baka haƙƙinka lokacin da ya kamata a baka. Misali, ko da gwamnatin da yaka bayani, ka yi aikinka, ga abin da Allah daka a baka shi a kan kari, kai ma ka biya buƙatarka a cikin lokaci. Don haka idan ba a maka ba, kai ma wata hanya za ka bi wanda za ka ganin kai ma bari ka bi wata hanya ka samu domin ka saka ma kanka. Mu aji wannan magana da yi ko kuma rashin adalci. Amma abu ka kai kotu ko kana jiran hukuma ko wani wanda adda alhakin bi ma haƙƙinka ya kamata ya bi ma haƙƙinka, bai bi ma haƙƙinka ba. Me za ka yi? In kana da dama za ka ɗauki hukunci da kanka. Yau a ce da a ce gwamnati da hukumomin da an ka ɗora ma alhakin yaƙi da ta'addanci nan, misali, mutum nawa an ka kama, ɓarawo nawa aka kama, ina suke? A kama su a kai su gidan yari, wasu ko gidan yarin ba su faruwa. Akwai abin da ya faru a wata anguwa nan cikin garin Gusau. Wallahi wanda har ta sa ɗaya daga cikin colleague ɗina, abokin aiki na, ya bar anguwar. Akwai wani gida da ake tunanin ana tsoron mutanen nan kamar suna da hannu ga rashin harkar ta rashin tsaro. To sai ga ya jami'ai sun je wurin wani bincike, an kama wani, lalle har an biyo ya kira sunan ɗaya ɗaya daga cikin ɗiyan wannan gida. Sai aka biyo shi ranar, sai ga motoci sun zo da sojoji da wa, aka zo aka kama yaron nan. Da aka tafi da shi, mutane suna ganin a da aka kama shi, an fito da bindiga ta kai ƙwara nawa cikin gidan nan, AK-47. Bayan kama yaron nan da an kai cikin gidan nan, mutanen anguwa sun gani, gabansu aka yi. Amma ina mai tabbatar ma Malam Ibrahim, sati da ya zagayo, yaron da aka kama sai gashi ya dawo an sako shi. In taƙaice ma labari, mutanen gidan nan uwaye ne, biki sun ka shirya na an sako shi.
Bayan sun san ga
Bayan gashi an kama, ga makamai an kama cikin garin nan, cikin garin Gusau ga. Amma sai gashi sun shirya biki na an sako shi, gashi na ya dawo.
To yanzu wanda ya ba da wani labari ko wanda ya ba da hanya da anka kama shi, me kake tunani? Ai sai guduwa.
Wato dai a
To abin da annan, inda a ce da anka kama shi an mashi hukunci, kowa ya ga hukuncin da anka mai, to wanda duk bai yi ƙarhi ba ga harkar tsaron nan, rashin ta'addancin nan, zai ji tsoron ya abun nan, don ya ga abin da ya faru da ɗan uwan shi, shi ma zai gudu abin da zai faru da shi. Kila ko Allah wa Allah zuciya ta yi, Allah ya taɓa shi ya ga cewa lalle harkar ga inda za ta kai mutum. In an kama ka ba wani ma sassauci za a yanke ma hukunci yadda ya dace. Da a ce ana bin ana yanke hukunci ga duk wani wanda ya taka doka ko ya yi wani abu, da ina mai tabbatar maka da ba mu kai ga halin da muke ciki ba yanzu. Abu na biyu, kaga kamar maganar tauyewa da ya yi yanzu, misali, 'yan siyasa sun ɗauko yaranmu matasa sun yi amfani da su, sun yi banga siyasa, ƙarshe an gama an ci siyasar an ƙyale su. An raya, an lalata musu rayuwa, an ba su ƙwayoyi da sauransu, sun riga sha, sun lalata rayuwarsu, an gama zaɓe, babu abin da an kama su. Sannan uwa uba karatun da suka yi ya taɓarɓace, ya lalace. Ya kake tunanin tsaro zai dawo ga kansu? Ka duba abin da ya faru bayan siyasa, bayan gama zaɓe. An yi declaring wanda ya ci ya ci, an hito an ta ɓanna, an ta buɗe gidajen mutane da ofisoshin mutane, ana vandalizing abubuwa, ana sace abubuwa. Kusan wani abun ya faru a idon jami'an tsaro, amma babu abun da ya faru. Har yanzu an ce an kama wasu, an ce hukumar 'yan sanda ta ce ta kama wasu, amma ba a hito an ka ce ga hukuncin da an ka musu ba. Kana tunanin gobe ba sake yi za a yi ba? To rashin yin adalci da takuran nan da dakta ya yi, a takure ka ga haƙƙinka a hana ka, dole ka hito ka nemi haƙƙinka da kanka. Sannan kuma rashin yin adalcin, an ma wani abin da bai dace ba, an ƙi saka mashi, don hakan ga kowa sai ya ga cewa ai duk abin da ya ba abin da zai faruwa.
To, wato na a taƙaice dai, idan an haɗa wayannan hangen naku guda biyu, cewa a rinka gina jama'a, sannan kuma a rinka yin hukunci ga wanda aka kama da laifi, shine mafita ga abin da ya kamata a yi.
Ba ya hau guda ɗaya. Don abin da aka cike yanzu babu ɗan arewa ko ɗaya. Kamar da ya bayani, zartaswa, shugabannin rukunan mulki murahunan guda uku ne. Na ɓangaren shugabancin Najeriya ko zartaswa, kaga shi shugaban ƙasa ɗan kudu ne. Sannan ɓangaren kuma yanzu a majalisar dokoki ta tarayya ko kuma sanatoci Ta dattawa, to ka shi ma ɗan kudu ne.
Wato ta dattawa.
Sannan kuma ɓangaren shari'a kuma Chief Judge Najeriya shi ma ɗan kudu ne.
Amma kuma majalisar wakilai ɗan arewa ne.
A'a, to ai shi ba shugaba ba ne, mataimaki ne.
A'a.
A'a, shi mataimaki ne. Ai ita majalisa guda biyu ɗin tana ƙasan shugaban dattawa. Don haka ai uku ne majalisun. Da na shugabanci inda shugaban ƙasa yake shugabanci, sai na majalisar tarayya ta dokoki, shi Senate President shi a shugaba, shi wancan mataimakin shi ne. Ai da dama tsarin uku ne. Shi dama shi Abdulaziz Yari sanata, abin da ya sa ta fafatuka, in kana bibiyar shi, cewa ke kenan mu arewa an ba mu ba mu da shugabancin majalisa ko ɗaya. Idan an ce duka an sa Akpabio ya fito daga kudu kudu ta Najeriya. To ko suna ganin shi abin da yasa aka ce a bar shi din yayi saboda a yi balance na addini. Dama shine masu wannan ra'ayin, da kuma ganin ko shi ɓangaren suna ta rigimar da za su balle daga Najeriya. To yanzu haka cewa yanzu an zo an bar su baya, to wannan yunkuri nasu, agitation da sauransu, sai sake dawowa. Cewa to tunda haka ne bari a bar su, a ba su din don a zauna lafiya. To amma in ka duba a arewa yanzu cikin majalisar nan guda uku ba mu da shugaba ko ɗaya. Ai ka ko gwamnatin da suke ta shugaba Buhari, kaga shi ke shugabancin ɓangaren mulki. Sannan ɓangaren majalisar dokoki tarayya kuma Ahmad Lawan. Ɓangaren kuma shari'a Chief Judge ɗin ne har yanzu. Kuma yanzu wanda ka bi ma wannan Chief Judge ɗin shi ma ɗan kudu ne. To dama shi ne kalar tunaninsa, amma dai kamar da na bayani, an samu kenan cikin tsaka mai wuya. An rasa yadda za a yi, to sai aka ce bari dai a yi haƙuri, a ba musulmi haƙuri, a samu a jawo wancan. Tunda kaga har ma mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima sai da wata magana daga baya kuma ya sake dawowa BBC yana roƙon gafara. Ya ce yana roƙon Allah ya yafe mashi in ya sabar da baka, shi mutum ne mai kurakurai, ɗan adam ne. Wani roƙon al'ummar musulmi Najeriya su ma su yafe mashi. Ce shi tun tarihin gidansu gabaki ɗaya, tun kafa daular musulunci manzon sallallahu alaihi wasallam shi ya san musulmi ne, ba a taɓa samun wanda ba musulmi ba a gidansu. To kaga don haka dai an samu yini ne mai wahala. Don haka tunda Allah ya kawo mana lalurar Muslim Muslim ticket, shugaban ƙasa musulmi, mataimaki shugaban ƙasa musulmi, to shi yasa su shugabannin APC, don kamar ma akwai yayi cewa tsakanin shi shugaba Bola Tinubu da shi Abdulaziz Yari akwai alƙawari na cewa idan an ci zai taimaka mai zama sanar president, ya taimaka a samu ƙuri'u daga nan ɓangaren nan shiyar arewa, Northwest, arewa maso yamma.
Maso yamma, eh.
Shi za su ta tsaye suka cewa sun samu mashi ƙuri'u.
To shi kuma bayan shi kila sai ya tunanin cewa to idan aka bashi kuma akwai fitina Najeriya, saboda su waɗancan mutane 'yan rigima ne, ba za su yarda ba. To shi yasa sai aka ce to a yi a ba musulmi hankuri, a bari shi a ba wancan wanda Kirista ne ya zo ya hau, don kada su ga cewa kamar su aka yi a danne su. Tun da ma ko da aka yi Muslim Muslim ticket an sha wahala kafin a samu a wada kai 'yan Najeriya cewa ita siyasa ba addini ba ce, ana diban cancanta ne. To don haka ni ina ganin wannan shine makasudin da yasa suka yi ruwa suka yi tsaki ɓangaren mulkin Najeriya suka ga cewa zartaswa cewa a bari wani dan kudu, kudun ma kudu kudu, don suna da cikin suna cewa arzikin ƙasar nan ai daga wurin sai fito, su ana danne su, waya mutu waya lalace. To don haka ni ina ganin in dai babu laifi din ya kamata da a ci gaskiya an samu ɗan arewa ya shigo wani ɓangare. Sai dai mu arewa muna godiya ga Allah mun fi ba addini muhimmanci bisa kabilanci. To shi yasa kaga duka sai ba mu ɗauki abin da muhimmanci ba. Shi kuma Abdulaziz Yari sai ya haƙuri, ita rayuwar duniya ai yanzu aka fara, kuma alhamdulillah ma ya taka rawa, don an je an jefa ƙuri'a da federal government da kowa sun tara mashi sun samu 62 ko, shi kuma ya zo ya samu 46. Kaga aiko ya taka rawa. Don haka ai in gare da lafiya kuma nan da shekara 4 za a sake wani zaɓe, ba san kuma abin da Allah ya shirya ba. Wannan shine tunanina.
To, duka duka dai muna musu fatan alkhairi tare da yi musu addu'a Allah ya musu jagora. Masu kallon mu, iyaka abin da za mu kawo muku kenan a cikin wannan shiri na Zauren Al'umma a wannan mako. Ku tarbe mu mako mai zuwa domin jin mu ɗauke da waɗansu abubuwa daban, wasu maudu'ai daban wanda za mu tattauna kuma mu feɗe kowane irin al'amari ne domin jama'a su fahimci inda aka dosa. A madadin su duka da wanda suka taimaka mana wajen gabatar da wannan shiri, musamman Nafi'u Aliyu da dukkan sauran ma'aikatanmu manya da ƙanana, Ibrahim Sani Gusau ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.